Taron bikin buɗe gasar karatun Alkur'anin dai ya samu halartar malamai da ma al'umma da dama waɗanda suka fito daga sassa daban-daban da ke faɗin jihar ta Adamawa. Alhaji Adamu Ahmed Umar shine coordinator kwamitin a jihar Adamawa, ya gabatar da jawabi a wurin bikin.
Wannan musabaka an fara shi a 1985 a ƙarƙashin jagorancin wanda ake cewa Dr. Umar Bello da kuma Dr. Abubakar Yahaya Muhammad da Professor Muhammad Shabu.
Malam Gwani Imam Bashir Ali shine shugaban alkalai da za su yi alkalancin gasar, shi ma ga abin da yake cewa.
Za a haɗa shi da wanda ya sa ƙaramin riga ko ƙaramin jamfa, bai sa rawani ko bai sa hula ba. Akwai hai'a. Yaron da yake da ladabi da biyayya yana ɓata karatu, ana gyara masa, ya yi ladabi, ya yi shiru, yana sauraron gyaran da ake masa, ya amshi gyaran da aka masa. Ba irin za a gan shi yana ji da kansa, yana nuna kamar alƙali ma bai sani.
Alhaji Yayaji Ibrahim Mijin Yawa, wanda ma shine shugaban taron, ya ce a matsayinsa na shugaban taron ya ba da umarnin buɗe musabaƙan nan take.
So, on behalf of the organizing committee, I humbly stand here as chairman to declare this event open. Ta Yola North 2025.
Barista Jibrin Ibrahim, shugaban ƙaramar hukumar Yola ta Arewa, ya yaba da yadda aka zaɓi ƙaramar hukumar Yola ta Arewa domin gudanar da gasar.
Mun gode ƙwarai da gaske da ba mu dama na hosting na wannan shekara. Wannan shekara, in kun lura, ya zama mai muhimmanci kuma na daban, domin bayan mu aka ba ma dama.
An dai fara gasar karatun Alkur'ani mai girman kamar haka.
سماعون للكذب أكالون للسحت، فإن جاءوك فأعرض عنهم، فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم، وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا.
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Ɗalibai 255 ne dai waɗanda suka fito daga dukkanin ƙananan hukumomi 21 da ke faɗin jihar Adamawa suka shiga gasar na wannan shekara ta 2025.